Wannan ya ce, "Salam malam, da fatan kana lafiya. Tambaya na shine, a wasu lokuta Allah yakan ce mun yi kaza, mun yi kaza. Me haka, me Allah yake nufi da hakan cewa mu mun yi kaza? Na gode."
To, bismillahir rahmanir rahim. A wani lokuta Allah yakan ce mun yi kaza? Mu din ne yake tambaya ko yin?
Mu din.
Yawa, to sai dai mu din, saboda shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala la yusalu amma yaf'al ko wa hum yusalun. To wannan suna kiranta nunul azamati. A larabci suna kiranta nunul azamati. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Wani malamin mu yana fassarawa, in ya zo irin wannan sai ya ce, "Kai, wane ne wannan? Inna nahnu nazzalna zikra," sai ya ce musu Allah masu girma. Sai ni dariya, ya ce ina fassara muku yanda Allah ya faɗa ne, ba ina nufin kaina ba. To ana kiranta nunul azamati. Wannan walillahi masalul a'la, ba abin da ya shafi Ubangiji ba kawai tabaraka wa ta'ala. Za ku ga hatta yanzu sarki, in ka je gaban Sarkin Bauchi, Sarkin Bauchi zai magana, ba zai ce maka to a mazauni na na sarki na yi kaza ba, baya faɗa. Sai dai ce maka mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Haka gwamna ba zai taɓa ce maka na yi kaza ba, sai dai ce maka mun yi kaza ko gwamnatin mu ta yi kaza. Wannan suna kiranta nunul azamati, nunun da take gwada girma. To idan ta gwada a jikin sarki, ta gwada a jikin gwamna, menene kuma tsammanin ka da Allah Tabaraka wa ta'ala? Na'am.
Na'am. Sai wannan ya ce, me hukuncin wanda matarsa ta kasance tana yawo, sai ya ce mata za ta fita, sai ya ce mata a'a, kar ta kuskura ta fita. Sai ya ce mata in har ta fita, to yadda mutum mai mutuwa ya rasu, to ya rabu da ita kenan shi ma, kamar yadda sai ya ba da kusanci.
Barakallahu fik. Na ga tambayan yanda ka turo, ina da niyyar in yi faɗa akai kenan. Cewan he kira sunan annabi a wajen yanda wane ya rasu, ba a yin haka. Duk misalin da zaka yi ba a kawowa da annabi irin wannan, ana cire annabi a gefe. Yanda ka faɗa ɗin nan shine daidai, yanda mutum ya rasu, wannan suna kiran shi talaqul mu'allaq. Da haka in ta fita bayan ya ce kar ta fita, misali miji ne ya ce wa matansa in kin fita ta wannan kofan fa anti taliqun, kin saku, to ta saku. In dai har ta fita ta gurin, ta saku. Sabanin yanda wasu suke faɗa, za ka samu kamar ra'ayin Malam Ibnu Taymiyya, shine yake ganin wai sai in ya zama na sharaɗin ka kawo shi ne domin tahdidi, dan ka tsoratar da ita, sai ya ce bata saku ba. Amma jumhurin malamai abin da suka tafi kawai, daga ta yi wannan ta karya wannan sharaɗin da ka sa mata, to shikenan ta saku. Allah ya samu dace.
Amin, amin. Sai wani ya ce, "Assalamu maulana, dan Allah ina da tambaya. Shehi na da na karɓi ɗariƙa a hannunsa baya sallah, kuma na ga kaman aikin bokanci yake yi, kuma yana cewa shi arifi ne. Shin ya halatta in ci gaba da zama da shi?"
Bai halatta ba wallahi. Wala yahillu lahu suhbatu fasikin ko wala mujalasatu. Bai halatta masa ya dinga mutum musulmi ya dinga suhbata fasikin, abokantaka da fasiki, wala mujalasatu ko zama da shi. To amma nan bisa ga muƙaddara abin da ka faɗa gaskiya, kun san so da yawa mutane, mutum akwai abubuwan da baka ganewa sai ka ɗora wa mutum laifi. To muƙaddara hakan ya faru a yadda kake faɗa, baya sallah, to wannan ai ba abokin zama ba ne, ai ba abokin zama ba ne. Manzo Allah yana faɗa hadisi yana cewa innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah ne, wanda ya bar sallah ya zama kafiri, ya zama kafiri. Wannan mudalakan haka nasin yake, kuma yanda ka ji ɗin nan haka yake. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsawon rayuwansa, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsawon rayuwansa, annabi kullum abin da yake ishara, hatta annabi yana rashin lafiyarsa na ƙarshe, da ya ɗaga labule daga ɗakin da na Aisha ya ga sahabbai sun yi sau ana sallah, sai da Abubakar na jan su, annabi sai yi murmushi ya ji daɗi, ya ce wannan al'ummar ba za ta bushe akan alkhairi ba matuƙar ta tsaye da sallah. Sallah ba abun wasa ba ne, sallah ba abun wasa ba ne. Sai yasa zaka ga hatta malaman mu suna gaya mana yaro in ya kai shekara 7 za a umarce shi yi sallah. Daga ya kai shekara 10 kaga yana wasa da sallah, ka bulale shi. Sallah ba abun wasa ba ne, sallah ba a wasa da ita. Ka zauna da mutum baya sallah, wannan ba arifi ba ne, jahili ne. Eh, jahili ne. Wannan shine zancen gaskiya. Shehunan mu mun rayu da su, mu mun ga abubuwan ban mamaki, irin wai kaga mutum yana da awan hakika. Wani abun in ana faɗa, na rantsi da Allah sai kai ta mamaki, ka ce yanzu akwai masu irin wannan abin da gaske. Zan ba da misali da shehunai biyu wanda ni na rayu da su na gansu. Na farko Maulan Musho Muhammadu Lami Bai da lafiya, zaka ga yana kwance a cikin gidan nan, bai da alola ma sai an masa fa.
radiyallahu ta'ala.
Amma daga yaji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, Zaka ga ko me yake yin shi Aminu ya bari kawai sallah sallah sallah. Ga Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Da wahala wanda ya zauna da Shehu Dahiru Bauchi in dai wai shekaransa irin 20 30 ka taba ganin cewa ba wai fa ka ga bai sallah ba, a'a, ka ga bai yi ta a jam'i ban yana gida. Kuma ko me ake yi in yana nan ɗin nan za a saurara masa, za a ce zai ce a jira jam'i. Ba wai ana batun yin sallah ba, a'a, jam'i ma ba ta shige su. To waɗannan gashi yanzu irin su Maulana Sharif Ibrahim Sale, in za a yi magana akan yan ɗariƙa irin waɗannan shehunan za ku gani. Mun rayu da iyayen da wallahi tallahi ban taɓa, ni ɗin nan na kai yanzu a 40 kaɗan ne kila babu ko, na rayu da mahaifina ban taɓa ganin sallah ta shige shi ba a jami'i ba, sai dai bai da lafiya. Amma da lafiyansa a shekaru na tsawon tun da na tashi ban taɓa ganin yayi misalin jami'i ba. To kawai yau kuma wani kawai ya zo da sunan ɗariƙa wai yana ce maka shi arifi, wai ya san Allah ya san kaza, ba za ka yi sallah ba. Shi a Najeriya akwai certificate na iskanci fa, kowa yana da dama. Ba wani in ka ce ba za ka yi sallan nan ba za a kama ka ne. To ka daina danganta kanka da ɗariƙa, ka tsaya kawai a mazaunin sunan ka ɗan iskan gari, ka yi iskancin ka ga yin sallah, ba wanda zai kama ka, ba wanda zai taɓa ka. Amma sallah ba abun wasa ba ne yan uwa, a riƙe sallah. Manzo Allah ya faɗa bambancin mu da wanda baya sallah, bambancin mu da kafirai sallah ne, wanda ya barta ya zama kafiri. Cewa bokanci kuma sai mun ji aikin menene aikin da yake yi. So da yawa mutane suna da abu kaɗan, musamman a zamanin da muke. Allah ya jarabce mu da mafi yawan mutanen mu ba su karatu ba, komai jahilci yayi yawa, bokanci bokanci. Kaga yanzu akwai irin aikin bugun ƙasa da ake yi. To amma mu mun tashi mun yi karatun zaure a wajen iyayenmu da wajen malamanmu. Idan sun zo zaka ga an zo wajen rabon gado, zaka ga an ɗauko ƙasa ana maka kaza kaza, ana danna ƙasan, ana maka bayani bi tafsili yadda zaka gane rabon gado. To kaga wanda bai sani ba ya zo sai ya ce na shige na ga ana bokanci, ko ba gaskiya ba? To yawa, to sai ka yi tafsiri me bokanci. Amma dai bokanci a jumlatance, wannan mutum ya zama yana yin bokanci, wannan haramun ne, kafirci, kafirci, bokanci kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je wajen boka ba sallarsa ta kwana 40 ba a karɓa. Kwana 40 in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana imani. Da haka dai wannan muna baka shawara, idan har da gaske yadda kake faɗa ne, ka nemi shehi. Dama shi Ibrahim ya ce wa ulum murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha. Haka shi Ibrahim ya faɗa, ka nemi murabbi a kabiran khabiran, wanda yake mai ilimi, nasihan, wanda zai maka nasiha ka bi Allah ka bi manzo Allah, sannan kamila irfani, wanda yake cikakken ma'arifa, ya san haƙƙin Allah, ya san haƙƙin manzo Allah, ya san inda ake bin su, sannan ya zama to imaman jagora salihan nagari. Don mutum baya sallah kaga bai zama imaman salihan. Allah ya tsare.
Amin. Sai wannan bayan ya faɗi sunansa ya ce daga Maiduguri yake, tambayarsa shine a mishi bayani akan laya. An dai amsa wannan shekara 3.
Laya ya taɓa ansa ta a gurguje. Laya kala biyu ne. Idan laya wacce ta ƙunshi sunayen Allah da abin da ya shafi ayoyin Qur'ani ko wasu addu'o'i ma'asurai daga manzo Allah ko wasu addu'o'in da ba su saba wa shari'a ba, sahabbai da tabi'ai sun kasance suna naɗa ayoyi irin wannan layan su sa a wuyan yaransu, wannan babu komai a ciki. Amma ya zamana an rubuta laya da wani abin da kai ma baka san me kake ba aka rubuta ba, ko an sa jini ko an sa gashi, to wannan kuma ya fita daga tsawon musulunci, wannan ba musulunci ba. Amma irin wancan layan ne yara za a yi musu, kamar za ku ga gidajen mu ana yi, akwai sirri na idan yaro yana firgita, yaro in yana firgita yana jariri kaga ya kasa bacci yana firgita, ana rubuta law anzalna hazal qur'an har zuwa ƙarshen aya. Idan an rubuta ta, aka rubuta ta a jikin takarda a sa wa yaro, in an sa wa yaro zaka ga ya daina wannan firgici, zaka ga yaro baya wannan firgici. In dai yaro yana razana, ka rubuta wannan law anzalna hazal qur'an din, a nade ta, an nade ta a rada masa, in Allah ya ga yana baccin sa lafiya kalau, ba zai ƙara razana ba. To kaga irin waɗannan ayan ba wani abu a ciki, shine kamar yanda in ka kawo abin da shi ma ko da addu'a ne, ba wai an samu daga baki annabi ba, amma bai saba wa musulunci ba, ba laifi. Kamar yadda misali zaka ga Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad, yana cewa kamar Ibn Taymiyyah yana da wani sirri da yake yi, yakan rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. In yana zazzaɓi sai ya rubuta bismillahi farrat kafa ɗaya a laya, bismillahi qallat, bismillahi marrat kafa uku kenan, layoyi uku, sai ya watsa su a baki ya haɗi. To kaga wannan duka ba wani laifi in Allah ya yarda, ko ba haka ba? Allah ya samu dace.
Amin.
Na.
Sai wannan ya ce yana sauraron Maulana daga ƙasar Ghana, ya ce tambaya ta ita ce, shin daidai ne mutum ya aikata wani abu Na mazhaba daban, alhalin shi ba dan wannan mazhabar ba ne?
Mazhaba idan mutum biyu ne, idan kai muƙallidi ne, wanda kai ba malami ba, taƙalidi kake yi, kana yin taƙalidi ne, kai ba malami ba ne, to haramun ne ka fita daga mazhaban ka zuwa wata mazhaba, saboda kai muƙallidi ne, ba za ka iya sanin daidai a wannan mazhaban ba da kuskure a wancan. Dan haka kai baka da ido, idan ka yana hannun malamai ne, su suke janka, ba za ka fita daga mazhaban ka ba. Amma in mutum mujtahidi ne, ya kai matakin ijtihadi, to bai takaituwa da mazhaba guda ɗaya. In ya ga dama zai iya tabo can, zai iya tabo wannan mazhaban, zai tabo nan. Sai sa za ku ga hatta Maulan Musho Tijjani gashi ba malike ne, amma za ka samu yana da fatawoyi guda 10 da ya saba wa malikiya. Maulan Musho Tijjani a sadalu yake yi a sallah, baya riƙe hannu, amma kaga Maulan Musho Ibrahim da ya zo shi kuma kabudu yake yi, kuma dukkan su a malikiyan suke, saboda kowanne ya kai matakin mujtahidi. Idan mutum mujtahidi ne, zai iya karɓan abu daga wancan mazhaban, ya karɓa daga wannan, ya karɓa daga wannan, saboda shi likita ne, ya san ina cutan yake, ina maganin yake. Amma muƙallidi dilim wanda bai zai iya bambance fari da baki ba, to haramun ne kwata-kwata, malamai sun haramta maka ka fita daga wata mazhaba zuwa wani mazhaba. Allah ya samu dace.
Amin, amin. Sai wannan yana tambaya biyu a haɗe, ya ce malam, yana jin wasu suna karanta gurin sun ɗago daga ruku suna cewa "Sami Allahu liman hamda", wasu kuma suna cewa "Sami Allahu liman hamidahu", wasu kuma "Sami Allahu liman hamida". Malam, wace ce ya kamata?
To, sami Allahu liman hamda din ne dai babu ita, wannan hamdan ba mu san daga ina ba.
Tambayarsa ta farko kenan.
Amma sami Allahu liman hamidahu akwai ta, sami Allahu liman hamida akwai ta. Kaga wannan yayi sakin taslim kenan. Taslam, afwan. To na'am. Sannan idan haka ka gane ai. To bismillah.
Na'am, sai tambayarsa ta biyu, ya ce malam, mutum yana bin sallah, yana bin liman kenan, sai aka yi zaman tahiya na farko, ya ce liman ya yi rafkanwa, amma kai baka san ya yi rafkanwa ba. A raka'a ta biyu bayan ya yi sallama ya yi ƙabli, ka tashi ka ciko, shin kai ma za ka yi ƙablin ne? Allah ya ji kan mahaifan malam.
Amin ya rabbi. A mazhaban mu ta malikiya zan baka fatawa, kuma kusan ita ce ra'ayin da yafi malamai suke tafiya a kai. Shine idan ka zo ka tarar da liman, misali yanzu za mu yi sallar la'asar, an yi raka'a biyu, to kai raka'a biyun ka samu, kana zuwa da ka riski raka'a biyun ƙarshe, ashe a raka'a farko ko raka'a ta biyu wanda baka samu ba liman yayi rafkanuwa. To idan liman yayi rafkanuwa, to kana da yadda a mazhaba ta malikiya kana da abu guda biyu. Rafkanuwan tashi wani iri ne? Idan rafkanuwansa ragi yayi, kaga zai yi mai kabli kenan. Idan ƙari yayi, zai yi mai, zai yi ba'adi kenan. To idan ya zama na rafkanuwansa na ragi ne wanda kafin yayi sallama zai yi kabli, to ai kai kana haɗe da liman already, ya riga ya ɗaure ka, baka kuma isa ka yi sallama ba kafin liman ya yi sallama. Da haka idan liman zai yi kabli ɗin nan, kai ma sai ka bi shi ku yi kabli, ko da kablin nashi ya same ta a rafkanuwan ya same ta a raka'an farko ne sai ya yi kabli, to ai dama bai sake ka ba, kai ma sai ka bi shi ku yi tare. An gane? Amma idan ya zama na rafkanuwansa kuma ba'adi ce, bayan ya yi sallama ne zai yi, kuma ya zama na rafkanuwan ya same ta a raka'ar da baka samu ba ne, to idan ba a ce shi kuma daga ya dama ya riga ya ce assalamu alaikum, in ka tashi zaka kawo me raka'a biyunka, to shikenan ka kawo raka'a biyunka sai ka yi sallama, ba sai ka biya wannan ba'adin da yayi ba, ba sai ka biya ba, saboda already dama baka nan aka samu ba'adin, baka nan aka samu ba'adin. Amma in kabili ne kuma, in kabili ne, to kaga liman bai sake ka ba, sai ka tafi. Haka ne suka kawo, insha Allah.
Sai wani ya ce assalamu alaikum malam, tambaya na, Allah ya ƙara kusanci. Tambaya na shine, shin sallan jana'iza a kabbara na uku wurin addu'a ga mamaci, shin zaka iya cewa Allah ya sa baya daga cikin masu kafirta mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wannan irin tambaya ne kuma ba Allah. To Allah ya sa baya daga ciki. Kai dai kawai ka yi abin da aka ce maka ka yi, yanda ake yin sallan janaza, ka yi addu'o'in da aka ce ka yi, shikenan sai ka bar wa Allah. Amma in yana kafirtawa ma yana raye ka sani, in ma baya yi ka sani, eh ka sani, wannan abu ne a fili ai yawa. Dan haka ba sai ka yi wannan ba, ka tsaya a yanda addu'o'in da ake yi kawai ka yi, shikenan ka abin.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce malam, menene wannan na zo daga Sokoto, menene gaskiyar maganan baccin mai azumi ana rubuta masa lada, shin hakan ya inganta?
To Allah ya sa haka ne. Mu je, mu je, mu je. A ina halifa? Bismillah. Mun ci minti 30, ai mun ci minti 15 a tambaya. Sanu da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A jiya mun tsaya akan wannan aya, yadda nace akwai bayanan da zamu dan ƙarasa kaɗan a ƙarƙashin ta, yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahum an-nar wa bi'sa maswa zalimin. Allah ya tsare mu. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, kafiran da suka kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suka iska daita shi da bauta, suka is yaddar wa annabinsa da risala, Allah ya ce waɗannan za mu jarrabe su ta hanyar jefa tsoro a cikin zuciyarsu, bima ashraku billahi, saboda shirkar da suka yi wa Allah, wanda malami da zilbi sultana, ba wani hujja daga Allah na cewa su haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ya ce wa ma'awahumun nar, in sun mutu akan shirkan nan makoman su wuta ne, wa bi'sa maswa zalimina, haƙiƙa makoman azzalimai yayi muni, tur da makoman azzalimai. A wannan ayan, kamar yadda muka faɗa, dalilin saukanta lokacin da Abu Sufyan an gama yaƙin Uhud sun tafi, sai nadama ya kama su a hanya, suka ce ya ba tun da mun ci galaba akan Annabi da sahabbai, me zai hana mu dawo kawai mu ƙarasa su? Har sun yi himman za su dawo su ƙarasa su, sai Allah ya jefa tsoro a zuciyarsu. Kuma jiya mun karanta hadisai da ayoyi na yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake jefa tsoro a zukatan maƙiya manzan Allah, musamman an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci gari zai je yaƙi wannan garin, amma zai yaƙi kafiran da suke yaƙansa. To kafiran da suke yaƙansa nan, in manzan Allah zai suka ji labarin Annabi zai zo kafin wata ɗaya, gaba ɗayansu cikin su zai ɗori ruwa, za su kasance a cikin tsoro. To bayan mun yi wannan jawabin a jiya da hadisai da muka kawo, sai muka ce Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa tsoro. Sai muka ce jefa wannan wani iri? Jefawa iri biyu ne, akwai jefawa na haƙiƙa, akwai jefawa na majazi. Yanzu jefawa na haƙiƙa shine abin da yake gashi nan kana ganin sa, shay'un malmus, in ɗauke ka in jefe ka da shi. Amma kuma sai ka ga, amma zaka iya zuwa a Hausa ma zaka ce ai na jefawa wani tsoro a cikin zuciyarsa, babu wannan ana faɗa. To kaga wannan na jefa wa wani tsoro a zuciyarsa, shi wannan majazi ne ko haƙiƙa? Majazi ne. Amma shi kuma wancan na jifa da aka yi na gaskiya, shi kuma wani irin jifa ne? Jifa ne na haƙiƙi. To a nan kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, ya ce suna yin amfani da shi wajen majazi da haƙiƙa. Yace kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Shu'ara, a wajen haƙiƙa kenan, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Annabi Musa ya ce ku jefa abin da za ku jefa, yana faɗa wa masu matsafan nan a gabansu. Fa alqaw hibalahum, sai ya zama sun jefa igiyoyinsu, wa isiyahum, da sandunansu, wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun, suka ce da izzan fir'auna mu za mu rinjaye a kanka. Kaga a nan jefa abin da sandunansu da abubuwan da suka jefa, wannan jefawa ne na haƙiƙa. Shine yadda Maulana Shehu Abdullahi ne yake faɗa ko fa alqat asaha wastaqarrat biha nawa wa niltil munama balu ayniki tadma'u. Fa alqat asaha wastaqarrat biha nawa, kaga wannan na haƙiƙa ne. Akwai kuma majazan, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah, Allah yake faɗa akan shi Annabi Musa din, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah ya ce sai na jefa maka soyayya daga gare ni. Allah ya ce sai na jefa soyayya. Soyayya ba wata aba bace da zaka iya kama ta ka riƙe ta, ka gani? Dan haka wanda ya zama to jefawa ne majazi, kamar yadda suke faɗa a Larabci, zaka ce alqa alayya mas'ala, ai ya jefo min wata mas'ala, ko kuma ka ce ka wane ya jefo min tambaya. Kaga tambaya wannan ai ba abu ba ne wanda zaka iya taba shi, majazan ne. To da Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, wani irin jefawa ne? Haqiqatan ne au majazan? Majazan ne, saboda tsoro ba wani abu ba ne da zaka iya kama shi ka gan shi. Da haka sai ya tuna min da wata mas'ala, wai an je Ibnu Taymiyya, kamar yadda al-Imam Safadi ya kawo cikin Alwafi bil Wafayat, cewan Ibnu al-Qayyim da shi da su duk sun zauna a gaban Ibnu Taymiyya tare. Wata rana Ibnu Taymiyya ya je wajen wasu mutane a wajen Ibnu al-Munajja, sai ya zauna tare da su suna tattaunawa. Su mutanen Fa ahdarun naqla, sai suka kawo, wato sai suka kawo suna tattauna da Ibnu Taymiyya cewan kaza kaza da Ibnu Taymiyya ya ce musu ba haka ba ne. Da suka gaya musu musu, fa ahdarun naqla, sai suka kawo Ibnu Taymiyya abin da ya ce babu din, suka buɗe littafi suka ce masa ga abin. Sai ya ce falan ma wa kafa alaihi, inji Ibnu al-Qayyim, ya ce da Ibnu Taymiyya ya ga abin, alqal mujallada min yadihi, sai ya wurgi ya jefar da mujalladin a hannunsa. Da ya jefar da mujalladin a hannunsa gaizan cikin fushi, qalu, sai suka ce masa ma anta illa jari'un, kai amma kai kana da taurin kai da tsaurin ido. Tarmil mujallada min yadika wa huwa kitabu ilmi, yanzu littafi ne na ilimi zaka ɗauka kai jifa da shi. To a nan gurin Ibnu Taymiyya sai ya gaya musu wata magana, sai ya ce musu ayyuhuma khairu, to wanne ne yafi alkhairi, ana an Musa, da ni da Annabi Musa wa yafi wani? Qalu Musa, suka ce Annabi Musa ya fi ka. Sai ya ƙara ce musu ayyuhuma khairun, al alwah am hadal kitab, da wannan littafin da na jefar da alwah lau allahu na Annabi Musa, wannan allunan wanne yafi daraja? Suka ce a allo ya fi daraja. Sai ce to ga Allah ya gaya Annabi Musa ya ce wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu. Annabi Musa yayi jifa da alluna. Yawa kaga wannan ai malam istinbatin bai yi ba, bai yi ba ya shehul Islami, akwai kuskure. Annabi Musa ba jifa yi da allunan attaura ba, domin wasu ayoyi in ka ce jifa ne akan Annabi Musa zaka ga ayoyin ba za su fassaru maka ba. Misali faɗin Allah cikin suratul Qasas da Allah yake cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Allah ya ce ki ɗauki Annabi Musa, wa idza khifti alayhi, in kin ji tsoron wani abu zai same shi, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa. Allah yana nufin in ta ɗauki Annabi Musa ne ta kama shi ta wulla shaka, ko yana nufin tunda jaririnta ne ta sa shi a cikin akwati ta ajiye shi cikin lubufi cikin zamana a hankali? Ba ka Allah yake nufi ba. Kaga ma'anan alƙa anan kenan. Don haka hatta wancan alluna da aka ce wa alqal alwaha da Annabi Musa ya jefar da alluna, ba ana nufin yayi watsi da su ba, ana nufin Annabi Musa ya riƙe su ya ajiye su cikin nutsuwa cikin hankali kamar yadda mahaifiyarsa ta ajiye shi. Haka ake faɗa, kuma haka Allah ya faɗa a kissan Annabi Yaquba ko falamma an ja albashiru alqahu ala wajihi fartadda basira. Da mai albishir ya zo wa Annabi Yaqubu da rigan Annabi Yusufa, alqahu ala wajihi, kana nufin ɗaukar rigan yayyan maka a fiskan Annabi Yaqub? A ana nufin alqa anan ya sa rigan cikin girmamawa da mutuntawa. To da haka wancan ne magana da Ibnu Taymiyya ya jiba da littafi kuskure ne, Allah ya fi shul Islami. A'a to da muna ganin insha Allah Allah ya datar da mu. Bismillah, wa laqad sadaqakum.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah. Qur'ani akwai daɗi ba. Qur'ani akwai daɗi. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahussunahum bi'izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi yace lamma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madinarsa ba da Uhud, bayan yaƙin Uhud an gama yaki har annabi ya dawo gida. Wa qad usibu, sahabban annabi an kashe na kashewa, wasu an ji musu rauni. Qala ba'dhum li ba'd, sashin su sai yana magana da sashi suka ce min aina asabna haza ko asabana haza, daga ina wannan abin ya same mu, wannan kisa da aka yi mana da jin rauni. Wa qad wa'adana Allahu nasara, Allah alhali Allah ya mana alƙawari. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka, Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu. Kar ku tambayi kowa, Allah ya cika muku alkawari na samun nasara. Kun mance istuhissunahum tahussunahum, lokacin da kuke kakkashe waɗannan kafirai a filin yaƙi, bi iznihi, da abin nan da ganin daman Allah, hatta idza fashiltum, har sai da ya zama kun samu fashalu a cikin ku, kun watse, wata naza'atun, kuka kama jayayya a tsakaninku, fil amri, akan umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muku, wa asaitum, kuka saba wa annabi. Annabi ya ce ya tsayar da ku a nan, kar ku kauce daga nan, kuka saba. To ta yaya kuma Allah ba zai saba muku ba? Min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kun saba ne bayan Allah ya gwada muku ga abin da kuke so, kuke kwaɗayi na duniya, kuna son ganima, kawai sai kuka saba umarnin annabi. Allah ya ce to na sani, minkum, daga cikin ku, man yuridu duniya, akwai wanda shi burinsa ya samu ganima a wajen yaƙi. Wa minkum, daga cikin ku, man yuridul akhirah, akwai wanda ya zo dan neman yardan Allah, dan ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce to da na ga haka ne kun saba umarnin annabi, da kuna ta kashe kafiran nan, thumma sarafakum anhu, Allah tabaraka ta'ala sai ya juyar da ku daga barin kafiran da kuna taba su, sai Allah ya juyar da ku. Allah ya yi muku haka ne liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku bisa saba umarnin annabi. Amma tare da haka, walaqad afa ankum, Allah ya yafe muku, ba komai. Wallahu zu fadlin alal mu'minina, Allah yana da tsananin falala akan mu'minai. Lokacin da aka je wajen yaƙin, kamar yadda za mu zo mu karanta ko ma mun karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi mutane 50 ya sa su akan dutse, ana kiransa Jabalur Rumat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya shugabantar musu da Abdullahi bin Zubair, ya ce ko kun ga an kashe mu, kar ku yadda ku bar kan wannan dutsen. To su kuma su suka saba. Suna sabawa sai Allah ya ce to shikenan. Kun san garin sabawar su, su wasu sahabban daga cikin su a lokacin yaƙin sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hannun daman manzon Allah sun ga wani mutum, a hannun hagunsa sun ga wani mutum, ko ba su san su waye ba. Amma daga ƙarshe manzon Allah ya gaya musu Jibrilu ne da Mikala. Amma suna sabawa su ma Jibrilu da Mikala, sai Allah ya ɗaga su saboda saba umarnin annabi. Sai Allah yake gaya mana falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kullum waɗanda suke saba umarnin annabi, an tusibahum fitnatun, fitina za ta iya zuwa ta mamaye su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya zo ya kama su. Allah ya tsare mu. To a wajen wannan yaƙin, yan uwa, yanda aka yi yaƙin, abin da Allah ya gaya musu cewa istahussunahum bi izni, kuna ta kakkashe su. To a nan gurin akwai kafirai sun taho da tuta-tuta, sun yi abin da ake cewa bataliya bataliya. A wajen bataliyan sai suka naɗa kowa da yanda zai tsaya a cikin bataliyarsa. Bataliyar farko akwai tuta da suka ba wa Dalhatu bin Abi Talha al-Abdari al-Qurashi, wanda Sayyidina Ali ne ya kashe shi a gurin yaƙi. Shi aka fara kashewa. Bataliyar farko na kafirai ta faɗi kenan. Bataliya bayan sun kashe shi, akwai wani mutum da ake kiran shi Abu Sa'adin, shi ma daga cikin kafirai, shi sai ya ɗaga tutan. Shi ma yana ɗaga tutan, sai aka zo aka samu kuma Sa'adu bin Abi Waqqas, shi ma ya samu ya kashe shi. Musulmai suka samu nasara a bataliyan farko. Bataliyan kafirai na biyu, tutan su yana tare da Sufyan bin Uwayf al-Harisi al-Kinani, wannan shi ma ya ɗaga tutan kafirai, shi ma aka kashe shi. Bataliya na uku, akwai ɗaya daga cikin mazajen su wanda yake bakan fata ne, wanda ana kiransa Sau'abu, wanda yake bawa ne wajen mutanen gidan Abduddari, Banu Abduddari, wanda bayan an kashe shi mace ce ta ɗaga tuta. Kafirai sai ya zama da sun rushe. Ga su fa, abin da zai baku mamaki, su 3,000, musulmai su 700, amma Allah ya ɗora musulmai a kansu. Ana cikin haka, bayan an gama kashe su, wannan abin da ya shafi alwiyansu kenan, tutansu da aka nannaɗa da bataliyansu. Manzo Allah shi ma a rundunansa sai ya kafa bataliyoyi. Bataliyar farko ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗaga tuta sai ya ba wa Mus'ab ibn Umair, ya ce kai ne kake riƙe da bataliyar farko, ka riƙe tuta. Shi ma kuma sai ya zamanto daga cikin Banu Abdiddari yake, shi ma ba Quraishi ne. Tuta na biyu manzo Allah ya ba wa Az-Zubair ibn al-Awwam, ya sa shi a mazaunin qa'idul li ahad al-ajniha, shi ma ɗaya ne daga cikin jagororin rundunoni na bataliyan annabi. Tuta na uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Al-Munzir ibn Amr.